أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أحكم آيات كتابه ثم فصلها من لدنه حكيم كبير، ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته وتقلد بأخلاقه صلى الله عليه وسلم إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin amincewarsa ne da yardarsa ya haɗa mu a wannan rana 23 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1441, wanda yake dacewa da 21 ga watan Nuwamba, mailadiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam 2019. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya saka albarka cikin wannan haɗuwa tamu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da halshe na gaskiya, harshen da ke faɗin haƙiƙanin abin da ke cikin Alƙur'ani mai girma. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu da yin mummunan ta'awili ga Alƙur'ani, ya ba mu iko da zalaƙa da fasaha wajen fahimtar da mutane daidai ɗin Alƙur'ani. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya agaza mana wajen ɗaura mutane kan manhajin Alƙur'ani mai girma, wanda shine manhajin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Idan za a iya tunawa, satin da ya gabata ne muka gabatar da darasi na biyar a cikin wannan ƙadiyya, wato ƙadiyya akan addinin Musulunci, wanda hakan shine zai ba mu dama yau mu gabatar da darasi na shida a cikin wannan ƙadiyya. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya agaza mana. Idan za a tuna, ‘yan uwa, mun yi karatu masu yawan gaske a baya, yadda in mun yi tariya kaɗan za mu iya ganin cewa mun yi karatu akan ta yaya ake shiga cikin addinin Musulunci. Da muka je wajen wannan karatu kai tsaye, sai gashi mun ci karo da cewa ana shiga Musulunci ne ta hanyar jaddada mubaya'a ga shugaban Musulunci. An gane ko? Sai muka ce to idan an zo wajen jaddada wannan mubaya'ar, eh lallai an san zuciya Allah subhanahu wata'ala yake amfani da ita, to amma akwai amfani ƙwarai matuka wajen yin wannan mubaya'ar. Dalili ko abu na farko dai, na farko lallai zaka ba wa wato ainihin rayuwarka kariya da dukiyarka, haka ne? Domin duk lokacin da yaƙi ya faru tsakanin musulmai da arna, matuƙar ba a san cewa ka koma musulmi ba, kai ma za a iya bi ta kanka kenan. Amma idan yau ka zo ka jaddada mubaya'ar ka ga shugaban Musulunci, sannan kuma ka dinga yin ayyukan Musulunci, wannan abin zai ba da kariya ga dukiyarka da kuma rayuwarka, haka ne ko? Sannan daga cikin amfanin wannan, wato akwai jaddada shugabanci, cewa Musulunci abu ne mai tsari, mai shugabanci. Dole wanda duk ya shigo Musulunci sai zamto cewa kuɗin kun ɗauko shi, kun kawo shi gaban shugaba, iya wannan kaɗai kun ba shi karantarwar cewa kuɗin kuna da shugaba, ko ba haka ba ne ba? Da haka dolensa ko yana so ko baya so, dole ne ya yi biyayya ga wannan shugaban na Musulunci. Sai muka ce dai mutum zai zo ne ya jaddada mubaya'a ga shugaban Musulunci in zai shiga Musulunci. To ita mubaya'ar, me zai faɗa wajen mubaya'ar? Zai ce ne na yadda kai ne shugaba? Ba haka zai faɗa ba. Zai zo ne wato ya shelanta yardarsa da wannan kalmar da shi shugaban yake kira zuwa kanta. Wata irin kalma ce? Wata irin kalma ce? Wata irin kalma ce? Muhammadun Rasulullah. Haka ne ko? Don haka zai zo yayi wato mubaya'a a gurin shugaba akan wannan kalmar. An gane? Sai muka hikaito, muka kawo hanyoyin wato mubaya'ar. Muka ce abu na farko dai, wajibi ne shi wanda ya zo yin mubaya'ar Lallai ne ya jaddada cewa ya shugaba, daga yau na yarda na amince babu wani abin bautawa in ba Allah ba. Abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, shugaban lallai zai karɓe shi, ko ba haka ba ne ba? Na farko zai jaddada cewa babu abin bautawa in ba Allah ba, sannan kuma ya amince ya yarda Annabi Muhammad manzan Allah ne. Annabi Muhammad manzan Allah ne, an gane ko? Abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, shi shugaba ɗin bayan wannan mutum ya jaddada wannan mubaya'ar, lalle kuma shi shugaban zai ce daga yau mun karɓe ka, ko kuma daga yau ka zama ɗan uwan musulmi, haka ne ko? Sannan abu na biyu uku a cikin wannan ɓangaren shine shugaba kuma zai addu'a ga shi wannan mutumin, ma'ana ya ce ya Ubangiji gafarta mai kurakuransa. Sannan abu na huɗu, lalle kuma shi wannan da ya mubayar shi ma kuma zai je yayi mai zai nemi gafarar Ubangiji sakan kurakuransa. Ina fata an fahimta. Sai muka ce na biyar din ba wajibi ba ne, shine yin hannu da shugaba din, ko ba haka ba? Ba wajibi ba ne, amma in an yi din shi ma yayi daidai kenan, an gane ko? Domin ita a ka'idar mubaya'a din, in ka je ka duba ta cikin wato kutubun lugha, littattafai na lugha, aka cewa akwai hada hannu din, musafaha, an fahimta ko? Don haka yan uwa musulmai, in mun karanta Qur'ani za mu ga cewa abin da muka zayyana ɗin nan duk gashi nan wato a zayyana cikin Qur'ani. Ayar da ta yi wannan bayanin muka kawo ta cikin Suratul Mumtahana. Allah ke cewa ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu yubayi'naka ala alla yushrikna billahi shay'a. An gane ko? A nan wajen kun ji mun ji ababai guda biyu. Abu na farko cewa mubaya'a ake yi wa shugaban musulunci, an gane? Abu na biyu kuma a jaddada cewa babu abin bautawa in ba Allah ba. Abu na uku a cikin wannan ɓangaren shine yarda da manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimci wannan. Sannan abu na gaba ma yadda ce da gamsuwa da manzancinsa sallallahu alaihi wasallam cewa wala yasriqina wala yaznina wala yaqtulna auladahunna wala ya'tina bi buhtani yaftarinahu bayna aydihinna wa arjulihinna wala ya'sinaka fi ma'rufin fabayi'uhun wastaghfir lahunna Allah inna Allah ghafurur rahim. Kaga a nan wajen sai ya ce fabayi'uhunna, ko ka karɓi mubaya'arsu, sannan wastaghfir lahunna Allah, ka nema musu gafarar Allah. Kenan aiki ne guda biyu kan shugaba, ya ce daga yau ku ‘yan uwanmu ne musulmai, na ɗaya kenan. Na biyu, ya Ubangiji gafarta musu kurakuransu. Ina fata an fahimci wannan, an fahimci wannan ko? To idan kuka kula kuma da kyau sai mu ji cewa muka ce a wajen wala ya siriki na wala ya zini na wala ya katunna, a nan ne muka gane cewa lallai sun gamsu sun yadda da manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Dalili kuwa risalar da manzan ya zo da ita, ita ce ta hana waɗannan ayyukan ko ɓangaren sata Allah ya ce wasariqu wasariqa, ɓangaren zina wala taqrabu zina, ɓangaren wala ya'tina bi buhtani wa man yakasib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina, ɓangaren wala yaqtulna auladahunna wala taqtulu auladakum min imlaq, ko wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin. Ina fata an fahimta. Duka waɗannan ababen cikin risalar wa suke? Sallallahu alaihi, cikin risalar wa? Haƙƙin kowa ne fa in mun tambaya ba da amsa. Risalar wa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ko ba haka ba ne ba? Yarda da ƙauracewa abin da ya hana kadai yana nufin gamsuwa da manzancinsa. An fahimta ko? To a nan wajen kenan kun ji a nan wajen sun yi abin ne a ala babi tafsili ko? Ma'ana da suka ce wato ala Allah yushrikina billahi shi'a, ɓangaren yadda da manzancin Annabi Muhammad, madadin su ce Muhammadun Rasulullah, sai suka kawo abin ala babi tafsili ko ta hanyar jaddada yadda da muhimman abubuwan da shi Annabi Muhammad yake kira cewa a daina yin su, ko muhimman abubuwan da risalar ta muhimmantar. An gane ko? Wato sun yi abin mai alama bi tafsil. A wata ayar kuma, wato a darasinmu na gaba bayan mun yi wannan kenan, ko kuma kafin wannan akwai aya ɗaya a cikin muka ce dan mutum ya zo sai zo wannan masallacin gaban shugaba, kuma wato masallacin da shugaba yake, Sai aka wato ya jaddada cewa daga yau shi ya musulunta, gashi gashi gashi. Can kuma sai ya je ya koma arne. Wannan Allah ya ce babu ruwanku. Innal ladhina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullahi yadullahi. To kun ji fa sun hada hannu da manzon Allah ne, sai Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana saman hannayensu. Kamar yadda ashe kenan ana so a ce da kai, ko da an zo gaban shugaban an ce daga yau ba za mu ƙara bautar kowa ba sai Allah, ba fa da shi shugaban suke yi ba, da ba suke yi? Da Allah suke yi, ko da Allah suke yi. Yamunnuna alaika qul la tamannu alayya bal Allahu yamunnu alaikum bil imani in kuntum sadiqin. Da haka kuka ce kai musulmi ne, to ai ba shi shugaba za a gamsar ba, Allah ake yunkurin gamsarwa. Shi ko Allah ya saka asnafu, za mu karatun na hanyar wato hanyoyin gamsar da shi musulunci, ko hanyoyin da zaka bi dan ka gamsar da shi musuluncinka. Duk za mu yi wannan karatun Allah ya amince mana. Da haka Allah ya ce dai innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi, hannun Allah yana saman hannayensu. Domin Annabi Muhammad wakilin Allah ne a doron ƙasa, malamai wakilan Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, kenan dai wakilan Allah ne su ma kenan. Yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa inna ma yankuthu ala nafsi, wanda bayan yayi ikirari ya tabbatar ya zo ya warware wannan yayi wa kansa. Fa inna ma yankuthu ala nafsihi, kawai ya warware wa kansa ne. Dukkanin wasu asbabun nuzul da aka kan wannan ayat mu ba mu da su ba, an gane ko? Ba mu amince da su ba. An ce an yi wani ne akan me a wajen yaƙin Hudaybiyya, mu kuma muna cewa an yi hakan ne cikin Alqur'ani, ko an yi hakan ne a cikin me? Cikin Alqur'ani. Alqur'ani ya zo ne yana karantar da duniya manhajin musulunci, ko ba haka ba ne ba? Da haka la nahtamu bi ta'yin, ba ruwanmu da ta'ayinin gurin da aka yi wannan aikin. Kawai dai mun fahimci innal ladhina yubayi'unaka, lallai waɗanda suka yi maka mubaya'a, to kan me? Sai mu koma can ala Allah, ko ba haka ba ne ba? Ala Allah, akan ba za su sake yin shirka da Allah ba. Inna ma yubayi'una Allah, ba da manzon Allah suka yi ba, sun yi ne da alwato da Allah subhanahu wataala. Faman nakatha fa inna ma yankuthu ala nafsi ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسنؤتيه أجرا عظيما. Ko ba haka ba ne? Menene alƙawarin da yau Allah shine ala Allah, ala Allah. Ina fatan an fahimta. Wannan shine darasin da muka yi akan wannan ɓangaren. Sannan ɓangare na biyu sai muka ce to kalmomin da ake faɗa yayin shiga cikin musulunci sai a ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. To da yawa suna cewa ina kuka sabo waɗannan kalmomin? Sai muka cewa wannan ɗayan biyu ne, in ma ya zamo cewa tsantsagwarar rainin hankali ko kuma ya zama cewa tsantsagwarar jahilci ne, ko ba haka ba ne ba, da son zuciya, ko ba haka ba ne? Ko ya zama rainin hankali, ko ya zama mai jahilci, ko ya zama mai son zuciya, ko ba haka ba? Duk da cewa ai san zuciyan ne zai kawo mutum ya rena ka. Dalili ta yaya gani da abu a hannuna, ga waya yanzu a hannuna, kuma kana cewa ba waya a hannuna, me kake nufi kenan? Kana nufin ni mahaukaci ne kenan ba? Ga waya kana kallo sai ka ce ba waya a hannunka, me kake nufi kenan? Ni mahaukaci ne, ko ba haka ba ne? Muna riƙe da Alqur'ani suna cewa babu kalmar shahada cikin Qur'ani. Wannan menene? Wannan rainin hankali kenan, ko ba haka ba ne? Sun ɗauke mu ba mu da hankali kenan. Saboda haka muka ce ga ta nan a cikin Alqur'ani. A ina take? Allah ya ce fa'alam annahu, fa'alam annahu. Mun samu la ilaha illallah ko ba mu samu ba? Allah ya ce fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat. Sai ce wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa maswaakum. Kun ji a inda muka ce lallai ne shi wanda ya musuluntan a ce da shi ya je shi ma ya istighfari. An fahimta ko? Li'annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama wujida dallan fahada.
Annabi Muhammad an same shi batacce, sai Allah ya shatar da shi, ko ba haka ba ne? Da haka sai Allah ya ce wastaghfir, wastaghfir, ka nemi gafarar zunubinka. An fahimta ko? Saboda haka a nan dai mun samu kalmar mai kalmar la ilaha illallah. Kalma ta biyu sai muka ce mai Muhammadun Rasulullah, ko? A ina take? Gashi Allah na cewa wa kafa billahi shahidan Muhammadur Annabi Muhammad manzan Allah ne. Yau da a ce idan muka zo furtawa ce muke yi la ilaha illallah wa Muhammadun Rasulullah, sai ka ce to ina adafin, ko? Amma a cikin zancen ai muna cewa ne la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, ko? Kenan la ilaha illallah jumlatun mustaqillatun bi nafsiha, jumla ce wacce take zaman kanta, haka ne? Sannan Muhammadun Rasulullah hiya aidan jumlatun mustaqillatun bi nafsiha, ita ma jumla ce wacce take zaman kanta. An gane ko? Kalmar la ilaha illallah jumla ce mai zaman kanta, Muhammadun Rasulullah jumla ce mai zaman kanta. Haka in ka je cikin Qur'anin ma kalmar fa'alam annahu la ilaha ita ma mai zaman kanta take yi, sannan Muhammadun Rasulullah nan ma mai zaman kanta take yi. Yau da a ce mun jeranta a na inkarin yake muka ce la ilaha illallah wa Muhammadun Rasulullah, wannan shine inkarin ko? To ba mu ce wawun din ba, ballanta naka ce mun kawo. An fahimta ko? Da aka yan uwana musulmai dai a takaicen takaicewa lallai dai akwai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, lakin wato lakin al-ikhtilaf, ko kuma sabanin da ke tsakanin wancan, ko kuma lakin al-farqa bayna zalik wa hadha, bambancin da ke tsakanin wancan darasin na farko da na biyu shine shi darasin farko an kawo la ilaha illallah din ne ala babi tafsili, ko? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ala babin me? Ala babi tafsil, ko? Akan babi na rarrabewa cewa ba za mu ƙara shirka da Allah ba, ko? Kaga kenan me? La ilaha illallah. Sannan cewa wala yasriki duka tana nufin me? Muhammadur Rasulullah. An gane ko? Sannan wa'annan kuma suna cewa me? Suna yin abun ne ijmalan, ko? A jumlace la ilaha illallah, ko? Muhammadur Rasulullah. Kuma dukkan su a ina suke? A ina suke? A ina suke? Kenan kamar an baka wata dama ne ka iya shiga cikin musulunci da ayyana dukkanin abubuwan. Daga yau ba zan ƙara bautar Shehu Tijjani ba, daga yau ba zan ƙara bautar Cross ba, daga yau ba zan ƙara yarda da wani mutum a matsayin mai cewa da ni na yi ko na bari in ba Allah ba. Ko ba haka ba ne? Ka iya faɗan wannan. Sannan abu na biyu, daga yau na yadda da dukkanin abin da ƙur'ani ya ce ba to baya buƙata, kamar cewa kan nai zina, kan nai sata, kan nai kaza, duka mutum zai shiga musulunci ta wannan me? Ta wannan hanyar, ko? Ta wannan hanyar an yadda, ko? Sannan kuma me za ka iya shiga da takaitattun kalmomin da suke kunshe da wannan abin, shine me? La ilaha, la ilaha, sai ka ce la ilaha illallah, sai aka same ka kana bautar wani ba Allah ba, ka cika kenan? Baka cika ba, ko? Sai ka ce Muhammadun Rasulullah, sai aka same ka baka aiki da risalarsa, ka yadda kenan? Ka yadda kenan? Sai ka ce la ilaha illallah, sai aka same ka kana cewa bayan abin da Allah ya faɗa manzon Allah shi ma yana yin wani abu, ka yadda kenan? Ka yadda? Aka ce Allah ya ce, sai ka ce manzon Allah shi yana yin akasin na Allah ɗin, ka yadda da cewa shi manzon Allah ne? Ka yadda? Me ka ɗauke shi kenan? Ilahu kenan, ko? Allah ne ya ce in za a yi alwala a yi mai abubuwa guda huɗu. Guda nawa? Guda nawa? Sai suka ce manzon Allah shi kuma ya yi guda nawa? Guda takwas. Haka ne ko? Ya yi guda nawa? Guda takwas. Wannan an yadda manzon Allah manzo ne kuwa? Tun ba a yadda ba. Dalili kuwa an ce bayan wanda aka turo ya faɗa shi kuma ya yi mai? Ya ƙara. An fahimta ko? Ya ƙara. Da haka wannan ƙaryata manzon Allah ne a matsayinsa na manzo. Allah ya ce da shi wato fankihu ma ɓaba lakum minan nisa Mathna wa thulatha wa ruba'a, ko? Sai aka ce manzon Allah ya auri guda tara. Anan an yadda shi manzon Allah ne? Ba a yadda shi manzon Allah ba ne ba. Da haka da yan uwa musulmai, kamar an ba mu wata da wasu damammaki ne ko? Dama ta farko, ma iya shiga musuluncin da yin kalmomin a bayyane a tafsilance, an gane ko? Dama ta biyu, ma iya shiga cikin musuluncin da la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah a ijmalance, an fahimce ni ko? An gane kuwa? An fahimta? To da haka yan uwa musulmai, karatunmu na yau, karatu na shida kenan, za mu yi karatu ne akan me? Akan wasu idan suka zo ciki, wato shiga cikin musuluncin, sukan cewa ashhadu ko? Sukan cewa me? Sukan cewa me? Ashhadu Allah ilaha, ashhadu Allah ilaha wa ashhadu anna muhammadar. Ana faɗa ko ba faɗa? Ana faɗa ko ba a faɗa? Ana faɗa ko? To ya halasta a faɗi hakan ko bai halasta ba? Wannan shine karatunmu na yau. An gane ko? Ya halasta a faɗi hakan ko bai halasta ba, shine me? Shine karatunmu na yau. Ina fata an fahimci wannan. Da Allah mai da hankali su da sosai. A da yawa daga cikin mutane, na shaida da idona, na gani kuma na ji, wasu na cewa ai ba ma sai an furta an ce kaza kaza ba, ai tun kan su zo ma ai an yadda imaninsu tun kafin su zo ma Allah kira su me? Idza ja'aka almu'minatu. Wannan kuskure ne. Muka ce da aka ce mu'minatu ɗin nan fa ana nufin masu gazganta da'awar da manzon Allah yake, ko sun je yana cewa ba an mota sai Allah, sai suka ce sun yadda. Wannan yaddar sunanta mai al-iman allati bi ma'anar tasdiqu, ko al-iman ma'ana sun amsa da'awar. Idan baka yadda ba, to kafin su shigo musuluncin a ina suka san da wani mala'ika, suka san wa, suka san wa sauran abubuwa da Allah yake faɗa cewa walakin nal birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ika wal kitabi wan nabiyyin. Me suka sani kan wannan ɓangaren? Ai ban sani ba ko? Saboda haka ne wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. To wanda ya ce ma ba za a ce la ilaha illallah din ba ko za a shiga musuluncin kawai, to ina ga a ce ashhadu din ko? Sannan kuma su ma waɗanda suke bin hadithi sai suke cewa kuna cewa ashhadu, to ina ashhadun take? Ko ba haka ba ne? Ya za a ce ashhadu? Da haka da yan uwa, wannan shine karatun mu na yau. Ina fata an fahimta. Wannan shine karatun mu na yau. Wanda ya zo shiga musulunci zai iya cewa ashhadu. An gane ko? Me dalili? Saboda Alqur'ani ya tabbatar da haka. Ba shi kenan ba? Ƙur'ani ya yi mai ya tabbatar da haka. Ayan mu ta farko a wannan ɓangaren, Allah na cewa shahidallahu, Allah ya shaida, ai ya tabbatar kuma ya bayyanar. Annahu, gaskiyar magana yadda sha'ani yake, la ilaha illa huwa, babu abin bautawa bisa ga cancanta sai dai shi. An gane ko? Allah ya tabbatar da wannan, ya bayyana wannan, ya tabbatar da wannan cewa babu abin bautawa sai dai shi. An gane ko? Da ɗaya kenan. Abu na biyu bayan shi Allah ɗin, wal mala'ikatu, haka mala'iku su ma sun shaida da cewa la ilaha illa huwa. Haka ne? Babu abin bautawa sai Allah. Ku kula da kyau ba, shahida aka ce ko? Ai shahidal mala'ika kenan. Mala'iku ma sun yi me? Sun shaida cewa babu abin bautawa sai Allah. Ko ba haka ba ne ba? Mutum da wato ɓangare na uku sai aka ce wa ulul ilmi, haka ma'abota ilimi, ilimin me? Ilimin sanin cewa lalle Allah shine kadai abin bauta, ko? Su ma sun yi da cewa me? La ilaha, la ilaha, la ilaha illallah. Aka ce masu ilimi, wato ma'abota ilimi, su ma me? Sun shaida da cewa babu abin bauta. Da haka an kawo me? Wawul adab, shahidallahu ko shahidal mala'ikatu wa shahida ulul ilmi. Haka ne? Haka ma'abota ilimi sun shaida. An fahimta ko? To idan ma'abota ilimin nan muƙaddara kana daga ciki, dalili kuwa mun yi karatu a wannan gurin muka ce Abin da ke cancantar da Allah a matsayin abin bauta ko? Mun kawo ayoyi guda huɗu. Aya ta farko mai huwal hayyu mukhlisina lahu din, alhamdulillahi rabbil alamin. Haka ne ko? Wala tad'u la ilaha kullu shay'in lahu al-hukmu. Aya ta uku ko? Zalikumullahu rabbukum khaliqu la ilaha illahu khaliqu wa huwa ala kulli shay'in. An gane ko? Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila wa man asdaqu. Waɗannan ayoyi sun bayyana da wato sun bayyana mana kuma sun ilmantar da mu cewa ga dalilin da yake cancantar da Allah a matsayin abin bauta. Kenan mu ma ba shiga cikin me ulul ilmi kenan ko? To a matsayin ka na ulul ilmi, ma'aboci ko kuma ma'abota ilimi, a matsayin ku na ma'abota ilimin cewa lalle Allah shi yafi kowa dacewa abota masa, sai ka zo zaka shaida ka tabbatar din kuma da wato da fatan baki, me zaka faɗa kenan? Me zaka faɗa? Me zaka ce? Ku faɗa da Hausa, me za ku ce? Da Hausa ba, ba da Larabci ba. A faɗa a tare. Idan zan ce na shaida da Hausa, me zan faɗa? Na shaida ko? Me zan faɗa? Me zan faɗa? Me zan faɗa? Na shaida ko? To shi da Larabcin mene na shaida? Shahidtu ko? Shahidtu, na shaida. To da na shaida din daga wancan lokacin na shaida ko dai har yanzu ina shaidawa? Har yanzu ina shaidawa? Ina shaidawa ko? To kenan sai in ce me ashhadu ko? Ko kuma in aje Larabcin da tukuna, me zan faɗa kenan? Ina shaidawa. Haka ne ko? Ina shaidawa, haka ne? To da Larabcin mene ina shaidawa? Mene ina shaidawa? Mene ina shaidawa? Ashhadu ko? Ashhadu. An fahimta ko? In kai inkarin naci ashhadu, to kuma sai ka kore bin shahidallahu. Eh, wal mala'ika, sai ka cire mana wa ulul ilmi, sai ka bar Allah da mala'ikun, amma ka cire mana wa? Ka cire wa? In dai ka bar ulul ilmi, dole ka yadda mu ce me? Mu ce me? Mu ce me? Ashhadu. Ashhadu za ku dinga tsaya mana tukunna ko? In dai har ka bar mana ulul ilmi, dole ka bari mu ce me? Ashhadu ko? Domin ni ban ga ta yadda bakin zai ce na shaida bai ambaci kalmar ba. Ni ma yanzu ta yaran ce na shaida din ba tare da na ce na shaida din ba. Eh, ya za ka yi ka ci ba tare da ka ci ba? Eh, ta wata hanya za ka ci abinci ba tare da ka ci ba? Ai ko mantiki ka karanta, ai na ce na ci ko? Ko da ka karanta mantiki, ilimin hajayayya kenan ko? Ai tun da na ci kuma gashi na ci, ka ce na ci.